Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Intinikar Alasan ne. Nan ina magana a matsayina na ɗan ƙasar Nijar, kuma a matsayina na masoyi demokrasiya, a matsayina na masoyin ƙasata, na masoyin gaskiya, na masoyin a yi aiki da gaskiya, kuma na mutum wanda yake so ƙasar Nijar ta bunƙasa, mutum wanda yake so a samu haɗin kai tsakanin al'ummarmu ta Nijar. Don kenan maganar da zan yi nan wurin ga, zan yi ta ne bisa kan wani mummunan labari da na samu na cewa akwai wasu 'yan ƙasanmu wanda suka rattaba ma takarda hannu da cewa sun ba da inci a zo a bigi Palais Présidentiel na Nijar, France ta bige shi saboda a hiddo shugaban ƙasa Bazoum da iyali ne. To wannan magana ni dai bata shiga ƙwaƙwalwata ba, kuma wallahi ni ban yarda da ita ba. Saboda mi? Saboda ni dai na san da in son Bazoum ne, wannan mutanen da suka rattaba mu wannan takarda hannu ba su yi ni son Bazoum ba. Kenan a tahi a bigi Palais, kenan a kashe sojojinmu da Bazoum da talakawan da a ciki duka su mutu. Saboda wace manuha? Wallahi ni ban yarda da wanga tsari ba. Ban da wannan, saboda Allah, su waɗanga sojawa sun ji wannan ko sun tahi yau duk wani mutum wanda yake da ɗan abin ga ɗan haske-haske, dukan wani masayi ne na Nijar dai wanda dai ke cikin wannan gwamnati duka gaba ɗaya an tahi an kai su, an kama su. Kuma na hidda shakka can falen ne za a kai su. Kenan sun yi su kamar kariya. Kenan in ma France ko sai da yawo ta ce za ta kawo hari, kenan a yi mutuwar kasko. Kenan wa zai yi asara? Shugaban ƙasa ya mutu, tsohon shugaban ƙasa ya mutu, ministrori su mutu, duk wani commerçant ya mutu, duk wani soji ya mutu, duk wani généraux wanda a cikin wanga kudeta ya mutu, duk talakawan da a cikin nan palais duka su mutu. To wa ya ci riba? Kai ni ha ban yarda ba da wannan. Kuma banda wannan, wallahi sai dai yawo ta yi makanta adalci, ta yi mana adalci, saboda lokacin da aka yi kudeta Mali, sai dai yawo ta hau da takunkumai duka, amma tsanani wanda ta kawo mana ga takunkumin mu ba mu taɓa ganin irin shi ba, saboda har suka ce kuma sati guda suka bada za su kawo hari. To saboda Allah, in aka kawo hari, wa za a kashewa? Wa affale wai riƙe? Shugaban ƙasanmu ne Bazoum Muhammad Affale da iyali ne duka gaba ɗaya, iyali ne kenan, babu wanda zai hita. Kenan irin shi gaba ɗaya ake so a shahi Nijar, kenan ya zama ne irin Bazoum ne ma babu shi kwata-kwata. Kenan wanga abu yana nuna mana cewa a wanga abu watakila wani babban complot ne ake yi saboda a kashe mana shugaban ƙasanmu ya mutu mutuk. To mu wannan tsari ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu yarda da shi ba. Banda wannan kiran da nake, ina kira gare ku, ku sojawanmu, Général Tchiani da Général Modi da Général Tumba da kwananal kwananal waɗanda a cikinsu da menene dukansu dai, dan Allah dan Annabi ku tausaya ma ƙasan nan. Da kuma Président de la République Bazoum Mohamed, dan Allah muna so gare ku Bazoum Mohamed, da kai da waɗannan janarori, dan Allah ku zamana nan cikin falon nan ku sulhunta tun da wuri guda kuke. Dan Allah, inda tun da dai ku duka kun ce ƙasa kuke so, kai Bazoum ƙasa kake so, 'yan ƙasa sun yarda da ƙasa kake so. Waɗanga soja sun zo sun kama ka, sun ce su ma ƙasar suke so, tsaro suke so su kawo cikin ƙasa, daidaito suke so su kawo wani abu. Dan Allah dan Annabi ku fahimci juna, shi Bazoum ya zo ya jagoranci ƙasa, ku ku kama mishi. Dan Allah ku kare mana ƙasanmu, ku diba ƙasanmu wahalar da talaka ke ciki, ku diba matsalolin da muke ciki, ku diba kuncin da muke ciki, ku diba rahamar da Allah ya mana. Dan Allah dan Annabi ku kawo mana fitina cikin ƙasanmu. Dan Allah dan Annabi ku fahimci juna tsakankaninku, arziki akwai shi ƙasarku. Wata Russie, wata France, duka ribar su ce suke zowa. Dan Allah in ribar su suke so, su zo a yi a kasa da su.
Su ci riba mu ci riba, ba matsala ba ne ba. In ku abin ga generalolin ga kun ce su kurisi kuke so a dinga saida ma wani abu, ta zo a saida mata. Waɗanga sun ce France suke so a saida ma wani abu, ta zo a saida mata, ba matsala ba ne ba. L'essentiel mu dan Allah ka ai mana yaƙi cikin ƙasarmu. Dan Allah ba mu buƙata a kashe mana generorinmu, ba mu buƙata a kashe mana shugaban ƙasarmu, ba mu buƙata ɗan Nijar ko guda ya mutu. Saboda kun gani 'yan Nijar, wallahi waɗanda ke ba sojawan ga shawara da waɗanda ke ba 'yan siyasan mu shawara, wallahi ku yi hankali da kanku. Wagga harka ha da kuke ganin ta ba ƙarama ba ce ba. Ni kallon da nake mata kamar wani babban complot ne ake kulla ma Nijar, ake kulla ma ƙasar Nijar. Saboda menene complot? Yanzu yau tun da sahen sahiya soja sun shiga suna ta kame mutane, duk wani ɗan kasuwa, duk wani wane ne ana ta kamewa. Kenan an kai su can, duk wani ɗan tarayya da an kwashe shi, duk wani wanda ke faɗa a jiya ƙasar ga duka an kai shi can fale. Kenan sun zo su yi su kariya ko kenan in za a kashewa France kin da waɗancan 'yan uwan namu suka ce a tai a kashe da shi Hasumi Masa'udu da wancan ɗan uwan namu Girai. Kenan suwa za a kashewa? 'Yan Nijar ne za a kashewa, masanan Nijar ne za a kashewa, 'yan uwanmu ne za a kashewa. Riban me za ku ci? Kenan su ƙasashen can wanda in aka kashe masanan mu wanda sai da Nijar ta wahala ta ba su sani, masu kuɗin mu wanda sai da suka wahala suka yi kuɗi, da shugaban ƙasanmu da accan da iyali ne, da general general namu, da talakawan da annan cikin fale da kewaye da fale, wai kaka za a yi a zo France ta bigi wurin nan a ce a ta hidda Bazoum da rai, sauran mutane duka ta kashe su? Ina kuka taba gani? Saboda Allah dai, in ana haka nan, in ta iya ta yi haka nan, ta yi mana, ta diba terroristin nan ta kashe mana su, tunda su suka kawo mana wagga fitina. Generorin ga da suka ɗauki iko suka ce saboda insecurity. Kenan wallahi mutane ku yi hattara. Ni bakin maganar da zan yi ke ga Allah ya sani, maɗaukakin sarki Allah ya sani, ban yi shi ba don ina goyon bayan wanga ko don ina goyon bayan wanga, na yi shi wallahi don son ƙasata, saboda ni ina ganin abun da nake gani, kowa da baiwar da Allah ya mishi. Me ina ganin abun da nake na liƙe ido ban ga can makamta ba. Dan Allah General Tchiani, da kai da abokanka, da shi President Bazoum da iyalin shi, dan Allah ku zamna ku saura da Tambara da shi Bazoum da ɗan shi da iyalin shi, dan Allah ku zamna da iyalinku, ku zo ku zamna wuri guda, ku hiddo mana dubara wadda za mu yi mu kare ƙasanmu. Assalamu alaikum, Intinikar Alasan ne naku kuma masoyinku, masoyin ƙasar shi Nijar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai tuskun Nijar. Eh, ga takardar nan kamar yadda tun biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi, shugaban majalisar dokoki na ƙasa Alhaji Sani Umar ya yi magana dai kamar yadda kuke gani cikin wannan takarda, kuma wadda ke ɗauke da sa hannun shi. Biyo bayan shugaban majalisa ya yi tir da Allah wadda akan matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na sa ma Nijar takunkumi da kuma shirin yin amfani da ƙarhi. Shi ma shugaban majalisa ya yi tir da wannan, ya ce ba za su yarda da wannan ba. Shugaban majalisa cikin bayanin shi ya ce ina ganin matakan da ECOWAS da UEMOA suka ɗauka, ya ce ba za mu amince da su ba, sun yi ma Nijar tsauri, Nijar ba za ta iya ɗauka wa'annan matakai ba, ba za ta iya ɗauka wa'annan matakai ba. Kuma ya ce ba za su iya jure ma wa'annan matakai da ƙungiyar ta ɗauka, kannan kuma zai iya ƙara ta'azzara mawuyacin hali da rashin tsaro, zai iya ƙara ta'azzara matsalar tsaro da mawuyacin hali da al'umma dama suke ciki. Kenan wannan takunkumi da abubuwa da ECOWAS su ɗauka su yi ma Nijar tsauri, Nijar ba ta iya jure musu, 'yan Nijar ba su iya jure mai wannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka. Da haka a ciki a yanzu ya ce ina ganin waɗannan shawarwari ba za su dacewa ba, yana da kyau, ya ce ya kamata a warware su, in ji shugaban majalisar dokokin Nijar Alhaji Sani Umar. A matsalar da ke ciki a yanzu, matsalar da Nijar take ciki a yanzu, ya ce don haka abu guda ne, a buɗe babin tattaunawa, a buɗe babin tattaunawa shi kaɗai zai warware wannan.
Ya ce ba amfani da ƙarfi ba, ba za su yarda da a yi amfani da ƙarfi ba a cikin Nijar, kuma ba za su amince ba, kuma ba za su taɓa yarda ba, in ji shi shugaban majalisar dokokin, ko in ce tsohon shugaban majalisar dokokin na Nijar, Alhaji Sani Umar, wanda ya yi magana tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar. Bai yi magana ba sai yau ya yi magana cikin wata takarda da ya aike ta ga shugaban ƙungiyar ECOWAS da kuma al'ummar Nijar. Lalle ya ce waɗannan duka matakai da aka in ƙungiyar ECOWAS ɗauka sun yi tsauri, ba su iya jure musu, 'yan Nijar ba za su iya jure musu ba, kuma ya ce ba za su amince da su ba. Don haka yana buƙata kuma yana kira da a warware dukkan waɗannan matakai da aka ɗauka. Ga takardar nan da ke rubuce da abubuwan da ya zanta ciki da kuma sa hannun shi, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin image, kamar yadda Samira Sabo ita ma ta aza bisa shafinta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai tuskun Nijar. Ga takardar nan kamar yadda tun biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi, shugaban majalisar dokoki na ƙasa Alhaji Sani Umar ya yi magana dai kamar yadda kuke gani cikin wannan takarda, kuma wadda ke ɗauke da sa hannun shi. Biyo bayan shugaban majalisa ya yi tir da Allah wadai akan matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na sa ma Nijar takunkumi da kuma shirin yin amfani da ƙarfi. Shi ma shugaban majalisa ya yi tir da wannan, ya ce ba za su yarda da wannan ba. Shugaban majalisa cikin bayanin shi ya ce ina ganin matakan da ECOWAS da UEMOA suka ɗauka, ya ce ba za mu amince da su ba. Sun yi ma Nijar tsauri, Nijar ba za ta iya ɗauka wa'annan matakai ba. Ba za ta iya ɗauka wa'annan matakai ba. Kuma ya ce ba za su iya jure ma wa'annan matakai da ƙungiyar ta ɗauka. Kannan kuma zai iya ƙara ta'azzara mawuyacin hali da rashin tsaro. Zai iya ƙara ta'azzara matsalar tsaro da mawuyacin hali da al'umma dama suke ciki. Kenan wannan takunkumi da abubuwa da ECOWAS su ɗauka sun yi ma Nijar tsauri, Nijar ba ta iya jure musu, 'yan Nijar ba su iya jure ma wannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka. Da haka a ciki a yanzu ya ce ina ganin waɗannan shawarwari ba za su dacewa ba, yana da kyau, ya ce ya kamata a warware su, in ji shugaban majalisar dokokin Nijar Alhaji Sani Umar. A matsalar da ke ciki a yanzu, matsalar da Nijar take ciki a yanzu, ya ce don haka abu guda ne, a buɗe babin tattaunawa. A buɗe babin tattaunawa shi kaɗai zai warware wannan. Ya ce ba amfani da ƙarfi ba, ba za su yarda da a yi amfani da ƙarfi ba a cikin Nijar, kuma ba za su amince ba, kuma ba za su taɓa yarda ba, in ji shi shugaban majalisar dokokin, ko in ce tsohon shugaban majalisar dokokin na Nijar Alhaji Sani Umar, wanda ya yi magana tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar. Bai yi magana ba sai yau ya yi magana cikin wata takarda da ya aike ta ga shugaban ƙungiyar ECOWAS da kuma al'ummar Nijar. Lalle ya ce waɗannan duka matakai da aka in ƙungiyar ECOWAS ɗauka sun yi tsauri, ba su iya jure musu, 'yan Nijar ba za su iya jure musu ba, kuma ya ce ba za su amince da su ba. Don haka yana buƙata kuma yana kira da a warware dukkan waɗannan matakai da aka ɗauka. Ga takardar nan da ke rubuce da abubuwan da ya zanta ciki da kuma sa hannun shi, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin image, kamar yadda Samira Sabo ita ma ta aza bisa shafinta.